Wannan kamar yadda na ce, a samo ganyen magarya guda 7. Shi kam ganyen magarya kun san alƙadarinsa. Kun san alƙadarinsa wajen karya baki, karya sihiri, lalata maita, tasiri wajen buɗewar harkoki da yawa da yawa da yawa da yawa. An fi shekara sama da 1000 ana amfani da shi. An duba tafsirin Al-Qurtubi za a ga ya kawo maganar Wahab ibn Munabbihin, ko Wahab ibn Munabbihin, wanda yake faɗan laƙanin ganyen magarya ƙarƙashin ayar wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman cikin suratul Baqara kenan. Al-Qurtubi ya kawo. To kuma za a ga a musulunci ana amfani da shi wajen wankan gawa, ana amfani da ita magaryar ko igsiluhu bima'in wa sidrin, magarya kenan. To don haka ganyenta yana da tasiri sosai wajen warware nahisanci, buɗo ƙofofin arziki da maganin sihiri da baki da shauransu. To yau muna da tafe da wata hanya daban, mun taɓa ba da wata, ita ce ta Wahab bin Munabbih ɗin. To yau muna tafe da wata daban insha Allah, wadda ita ta jalabi ce. Bayan ya warware ma nahisanci, kun san wanka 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 yana yi. Abubuwa na wanka suna da tasiri ƙwarai da gaske yan uwa, wanda bai taɓa jarraba ba ya jarraba ya gani. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yadda ake yin aikin shine, aikin kwana 7 ake ana yi. Kullum kafin ka ci komai zaka ci dabino guda 7. In ka samu ajuwa shi ake so, in bai samu ba to ka ci namu wanda muke da shi kowane iri. Kullum ka ci guda 7 kan ka ci komai ya zama dabinon nan 7 shi ya fara ka fara ci. Bayan nan sai ka ɗau ganyen magarya guda 7. In ka ɗau ganyen magarya guda 7 sai ka karanta wa ganyen magaryan nan suratu Ɗaha. Ma'ana ka saka shi a cikin wani abu haka, sai ka kawo shi bakinka, sai ka karanta suratu Ɗaha ƙafa ɗaya gaba ɗayanta, sai suratul A'raf ƙafa ɗaya gaba ɗayanta, sai suratu Yunusa ƙafa ɗaya gaba ɗayanta. To sai ka wato jiƙa shi wannan ganyen magaryan da ruwa. Bayan ka karanta masa, ka tuttufa mishi wannan surorin, sai ka kawo ruwa sai ka zuba. To idan ka kawo ruwa ka zuba, sai ka rufe shi. Sai ka rufe, to yayi kamar awa 1 ko awa 2. Idan yayi awa 1 ko awa 2 nan, to sai ka dinga ɗiba kana sha, sannan kuma kana yin wanka da shi. In an ce wanka ana nufin shafe jiki kenan gaba ɗaya. Ta yiwu ka yi wankan ka normal wanka, to in ka fito daga banɗaki kuma sai ka kuma shi ɗiban wannan kana shafa jikinka gabaki ɗaya kana shafewa. Za ka yi kwana 7 kana yi. Wani zai ce to kullum sai na nemo ganyen magarya 7 na yi masa wannan karatun a tsawon kwana 7, ko kuwa a'a in na yi guda ɗaya sai in sa ruwa da yawa kullum sai in yi. Idan duk kowanne kai yayi. Yawwa, in kana da damar da zaka ɗibi kullum ka yi sabo yayi. Idan babu kuma in ka samu aka yi ƙwaya ɗayan, sai a zuba ruwa da yawa kullum sai a sha, sai a yi wankan. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Assalam.